أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما يا رب العالمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ربنا زدنا علما نافعا. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a daidai wannan yammaci na ranar Laraba, wanda ya dace da 23 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu 1442, daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya, aihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Har yanzu muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke cikin Suratul Baqara. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 139. Yau za mu tashi farkon aya ta 140 daidai. Jiya mun yi bayani akan ƙarshen inda muka kwana, mun yi bayani akan matar da take shayar da ɗa bayan rabuwa da mijinta, da irin nauyin ɗan da ita matar da yake kan shi uba, da kuma koda bayan shi uba ɗin wanda nauyin ɗaukar nauyinsu yake kan shi magajinsa, da kuma ainihin kwanakin da mace za ta zauna na idda wacce mijinta ya mutu, takan yi zaman kwana 130, shine abin da ake cewa a iddatul wafati. Duk da jiya ina ta mistake cikin fara, ina ta iddatul wafa'i, sai da na saurari bi audio sai ji abin da nake faɗa. Idda ta wafati, wato rashin ainihin mai gida, wannan zaman kwana 130 din shine ake nufi na idda na wafati, na ainihin abin da Bahaushe ke kira ta kaba. Yau za mu tashi farkon aya ta 140, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
نعم.
والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. الله سبحانه وتعالى يتي والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا. Allah yana mukhadaba da muminai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayan su da imani ila qiyamis sa'a. Yake cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, waɗanda suka yi wafati daga cikinku, wato waɗanda suka rasu a cikinku suka bar matiyaku.
Bayan mutuwarsu sun bar mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Allah sai yake cewa wasiyatul li azwajihim, kafin rasuwar nasu idan sun ga cewa jinya ta kama, jiki yayi nauyi, dukkanin alamu na mutuwa sun zo, to abin da yake akan su a nan sai su wasiya ga matiyakunsu. Wasiya min da me? Mata'an ila hauli ghairi ikhraj, wato su wasiti cikin abin da suka bari na daga dukiya, a ware wani abu wanda za a kula da jin daɗin waɗannan mata ɗin zuwa cikar shekara ɗaya cikin dukiyar mamaci. Kafin ya rasu zai wasiti cewa wance da wance da wance a ware masu kaza kafin rabon gado, kuma su zauna a cikin gidan nan, kada su fita su je ko ina har sai tsawon shekara ɗaya, ana ci da su, ana shayar da su, ana kulawa da su cikin abin da ya bari. Amma fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Idan mace kun suka fita da karan kansu, suka ƙi yin zaman shekara ɗayan nan, suka fita suka bar gidan da aka sa wakilcin kulawa a hannun magadan mamaci, su da kansu suka fita ba tare da su waliyai na mamacin sun kore su daga gidan ba, Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da kuma suka aikata wa karan kansu na daga ɗaukan kayan ado da kuma fitar da suka yi da kansu ba tare da kun kore su ba. Wallahu azizun Hakim. Lallai Allah subhanahu wataala al-azizu, shi al-ghalibu ne, marinjayi ne, al-hakim, gwani ne cikin hukuncinsa. Wato wannan ayar saukakkiya ce, an yi nasakin hukuncin wannan ayar da ayar da ta gabata a baya wadda take cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wato ayar da ta gabaci wannan ta yi nasakin hukuncin wannan ayar. Kafin saukar waccan ayar da idan mutum ya mutu, kafin mutuwarsa za a ware abin wasicin da za a kula da matansa, wanda za su kuma zauna ne sai sun shekara ba su yi wani aure ba ko ba su fita a gidan mijinsu ba. To bayan saukar waccan ayar sai zamto ba za su zauna zaman shekara ɗaya ba. Abin da yake na wajibi za su yi idda ne, iddatul wafati, tsawon kwana 130, wato wata 4 da kwana 10. An soke wannan hukuncin da waccan hukuncin. Sannan wannan wasicin da za su ci na daga dukiyar magidanci, wato na daga dukiyar mai gidansu da aka ce a ware abin da za a kula da su tsawon shekara ɗaya na cikin dukiyarsa, shi ma an yi nasakin wannan hukuncin da ainihin ayan nan ta yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hazul sayayn, da dai ayan miras gaba ɗaya har zuwa wanda aka raba gado. Idan mutum ya mutu, ga abin da za a ba mata ɗaya a cikin takwas ɗin dukiyarsa, shikenan an sallame su. To sai aka yi nasakin wannan hukuncin. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, sai ya ƙara tikrar ɗin wannan hukuncin wanda ya gabata a baya, ya ce lallai kyautatawa da jiyar da su daɗi cikin abin da mutum yake ya mallaka na daga dukiyarsa bayan sakin mace, to ya taba daga matar da aka saki a jiyar da ita daɗi da kyautatawa cikin dukiya. Wato kana zaune da matarka sai kaddara ta rabuwa ta zo, ba irin rabuwar mu ta ainihin al'ada wanda muke rabuwa uwa ka ubanka ba, da cin mutunci da bol da kayan ɗaki da sa ɗaki kwaɗo a ce na ga uban da zai kwashi kayan nan, ba irin wannan rabuwar shari'a ta ce a yi ba. Ana yin rabuwa ne cikin natsuwa da mutunci da kyautatawa, har a yi mata bil ma'aruf, wato ka ɗauko wani abu daga dukiyarka ka kyautata mata, ka ce to wance zaman mu yau ya zo ƙarshe da ni da ke, don haka ga wannan daga cikin dukiyata, ki je ki amfani da shi, ki je da kanki daɗi, ki ɗauki nauyin kanki abin da ya shafi sabulun wanki da sauran abubuwa kafin Allah ya bayyana maki miji. Kuma wannan ɗaki ki zauna a ciki har ki gama iddanki kamar yadda shari'a ta kama, amma kar ki kuskura ki zo da abin da ya kauce wa haƙƙi na shari'a. Idan kika zo da shi to lallai zan fitar da ke a cikin wannan ɗakin, amma ki zaman ki a ciki ki gama ganin jininki guda uku. In mai ciki ce kuma ki gama ki aifi abin da yake tare da ke. Idan kuma tsohuwa ce ya isa ko budurwa wacce bata fara jini ba, ke kuma ki zauna zaman watanni 3 sai ki fita ki je ki wani auren. To wannan shine haqqana mata walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqana alal muttaqin. Wannan haƙi ne wajibi ko kuma haƙi ne sananne alal muttaqin Allah, a bisa waɗanda suke jin tsoron Allah cikin dukkanin mu'amalarsu. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Allah ya ce wannan hukunci wato Almaskur, tun daga lokacin da Allah yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Wannan ahkam da muka kawo na idda da kuma yanda mace za ta ga jininta da hali na wacce aka saki mai ciki da shayarwa da wanda aka mutu aka bar su, duka dai wannan hukuncin Allah ya ce abubuwan da muka ambata a ciki. To kamar haka ne yanda muka ambaci wannan, to kamar haka ne Allahu yubayyinu ayatihi, yake bayyana ayoyinsa gare ku, fi ma ya ta'allaq min bi mu'amalatikum, cikin abin da yake da alaka da mu'amalaku da kuma shara'ikum, da shari'o'in addinin Allah. Dukkan wani abu wanda yake da alaka da hukunci na shari'a ko abin da yake da alaka da mu'amalar mu, idan an zo kan wajen sai ga aya ta yi bayanin. Idan mun je wani sura sai ga ana ba mu bayanin mu'amala cikin abu kaza. Idan mun tsallake mun tafi wani suran sai ga ana ba mu mu'amala cikin wani abu kaza. Idan mun tafi wani suran sai ga Allah subhanahu wataala yana ba mu bayani cikin hukuncin shari'a kaza. To kamar haka ne yanda Allah bai bar komai a rufe ba, sai Allah ya ƙara tabbatarwa ya ce to kamar haka ne Allah yake bayyanar da ayoyinsa, yubayyinu Allahu lakum, yake bayyanar da ayoyinsa a gare ku, la'allakum taqiluna. Lallai idan kuka lura da yadda Allah yake bayyana da ayoyinsa, a ainihin taqilu, la'allakum taqilun, ko tabbas za ku hankalta cikin biyayya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Na'am.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma ahyahum inna Allah ladhu fadlin ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, baka dubi ba ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ila alladhina kharaju min diyarihim, zuwa ga waɗanda suka fita daga gidaddajinsu. Ya Muhammad, ka yi dubi ko kuma ka yi duba ko ka yi tunani cikin abin da ka sani na labarin mutanen nan waɗanda suka fita daga gidaddajinsu, wa mu ulufun, dubban mutane in ji Allah, sun fita ne ba don komai ba, hazaral maut, don tsoron mutuwa. An ce su mutane 4,000 ne, a wani ruwayan aka ce mutane 8,000, a wani kaulin an ce mutane 10,000, a wani faɗin kuma an ce mutane 30,000, a wani faɗin 40,000, a wani faɗin kuma an ce mutane 70,000 ne. Allah ya jarabi ƙauyensu da annoba ko garinsu, don duk garin da zai ɗauki mutane 70,000 ya wuce a ce ƙauye. Wannan garin sai Allah ya jarabe shi da annoba, ana ta mutuwa, ana ta mace-mace a garin. Su kuma wannan jama'a masu wannan adadin sai suka haɗa kai suka ce tunda ana ta mutuwa a wannan garin, bara mu yi hijira mu ƙaura mu bar garin mu fita. Bayan sun haɗa kansu kacokan sun fita daga garin, sai Allah ya ce faƙala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce da su ku mutu, kuma suka mutu gaba ɗayansu nan take. Sai da suka yi tsawon kwana 8 a mace ga sunan gawawwaki. Sun ma'ahyahum, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da su. Wato Allah ya rayar da su ne domin ya masu wa'azi kuma a masu gargaɗi cikin irin abin da suka aikata, ko za su dawo su tuba, su ji tsoron Allah, su gane cewa ita mutuwa ba a guje mata don wayau, wayau baya hana a mutu. Kai karan kanka ba za ka iya ba kanka kariya daga mutuwa ba, tunda fala budda min al-maut. To inna Allah la dhu fadlin ala nas, lallai mu sani shi Allah subhanahu wataala ma'abocin falala ne ga mutane cikin abin da ya yi da wa'annan bayan ya kashe su sun yi tsawon kwana 8 a mace, kuma Allah da falalarsa da ikonsa sai ya yafe masu ya tashe su domin me ya zamto wa'azi gare su, kuma aka masu falala domin su samu dama su tuba daga aikin da suka aikata. Wannan falala ce ta Ubangiji. Inna Allah la dhu fadlin ala nas walakinna aksara nas la yashkurun.
Sai dai lallai mafi yawancin mutane la yashkuruna Allah fi ma an'amahum, ba sa godiya ga Allah cikin abin da ya ni'imta su da su na daga cikin ni'ima ta lafiya ko ni'ima ta ilimi ko ni'ima ta dukiya. Kowace irin ni'ima Allah ya ba wa mutane, aksarin mutane ba sa gode wa Allah cikin ni'imominsa a kansu. Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Na'am.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara ƙarfafa wa sahabban ma'aiki alaihi salatu wa salamu da dukkan jama'ar musulmi waɗanda suke da kishin addinin musulunci. Anan Allah yana ƙara ƙarfafa mana zuciya, yana ƙara ƙarfafa mana ainihin imaninmu da tunaninmu wajen fitowa a aikata abin da zai ƙara wa addinin musulunci kwarjini. Shi ne Allah sai yake faɗa da sahabbai, wato yake faɗa wa sahabbai cewa wa qatilu fi sabilillah, ku fita ya ku sahabban manzon Allah, ku fita ku tashi ku miƙe ku haɗa ƙarfi da ƙarfi ku yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah. Wato a tashi a yi jihadi wajen ganin cewa addinin musulunci ya zama shine maɗaukakin addini a birbishin kowane irin addini. Idan an ce jihadi, har kullum aksarin malamai sukan ba wa jihadi ma'ana ɗaya ne wajen fassara shi, tare da cewa wasu malamai sukan yi ƙoƙari wajen faɗaɗa bayani akan jihadi. Hatta wannan tsayawar da muke mu kula da masallacin nan, a share shi, a wanke shi, a feshe shi da kayan ƙanshi, a samu abin haske, abin da ya shafi su inji da fetur, da kulawa da shi, da karatu da karantarwa da ƙoƙarin fitowa a yi sallah a tare ɗin, shi ma duka jihadi ne fi sabilillah. Dan haɗuwar mu kullum wajen aikin addinin musulunci kwarjini ne a idan makiya addinin musulunci. Amma da a ce an gina wannan masallacin ya zamto babu masu kulawa da shi, yau wata 10 daidai da kwana 1 da buɗe masallacin nan. An buɗe shi ranar 24 ga watan 1 ga watan 12. To yau wata 10 da kwana 1, wata 10 ba kwana 1 kai. To amma da yanzu masallacin nan ya lalace da a ce babu masu kulawa da shi. Sannan kuma in a ce akwai masu wankewa su share din, amma babu haɗin kai na al'umma da za a zo a raya shi da ibada, a cika shi a yi sallah, a zo a zauna a yi karatun alƙur'ani, a yi zikirori a ciki, to da makiya addinin musulunci masallacin ma ba zai dame su ba, za su ce sun gina ma sun kasa ainihin rayawa. To duka wannan yana daga cikin anwa'u na jihadi. Sannan mu cire dukiyoyinmu mai aikin da za mu taimaki addini da shi, irin gina irin wannan masallacin da gina makarantu da kulawa da raunanan cikinmu da marayu, musamman a halin da ake ciki wanda garin ya cika da 'yan gudun hijira, taimaka masu musulmai, shi ma jihadi ne fi sabilillah. Sannan kulawa da ainihin ƙananan yara, ko da ba 'ya'yanka ba ne kuma ko da ba marayu ba ne, sai dai iyayensu masu ƙananan ƙarfi ne, a kula da su wajen ganin cewa an koya masu addini, shi ma jihadi ne fi sabilillah, domin addini ya samu masu kulawa, ya samu magada. To har kullum idan an ce jihadi sai ga malamai suna ba da ma'ana ɗaya cewa a ɗauki wuka, a ɗauki adda, a ɗauki bindiga, wannan shi kaɗai ne ma'anar jihadi. Shi ma jihadi ne, amma akwai sharuɗan da ake cikawa kafin kaiwa wannan mukamin. Sannan kuma idan jihadin wannan ɗaukar makamin aje a yi jihadin, waye za a yaƙa ɗin? Waye ne shi kuma ya saba sharuɗan da addinin musulunci ya ce idan an saba su a yaƙe shi? Sai an samo wannan ɗin, wanda akwai sharuɗan da addinin musulunci ce duk wanda ya saba sharaɗi kaza, to ku kuma al'ummar musulmai ku fita ku yaƙe su. Sannan ku kuma al'ummar musulmi ɗin da aka ce ku fita ku yaƙe su, ƙarƙashin jagorancin wa? Ƙarƙashin jagorancin ƙattin anguwa ko kuma 'yan ta'addan anguwa? Ai akwai shugabanci a addini a ƙarƙashin shugaba na musulunci, wanda shine zai fito ya jagorance ku, kamar yadda bayanin hakan zai zo a cikin ayoyin da suke gaban nan kaɗan ba da jimawa ba.
To anan Allah sai yake magana da sahabbai, yake cewa ku fita ku yaƙi domin ganin cewa addinin musulunci ya ɗaukaka. Wa'lamu, ku sani cewa annallaha azizun hakim, annallaha sami'un alim. Lallai Allahu sami'un bi aqwalikum, mai ji ne da irin zantukanku, alimun, masni ne bi ahwalikum wa af'alikum. Allah masani da irin halin da kuke ciki da kuma irin ayyukan da kuke aikatawa. Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye ne ya ku mawadata daga cikin sahabban manzon Allah da waɗanda suka biyo bayan su ila qiyamis sa'a, waye ne zai ba wa Allah rance? Man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan, waye zai ba wa Allah rance, rance wanda yake kyakkyawa? Wato ka fito da dukiyarka ka ce na bayar don Allah, to rance ka ba wa Ubangiji, shi kuma Ubangiji ya ce fayudha'ifuhu lahu atafan kasira. A wani ruwayan kuma fayudha'ifuhu lahu atafan kasira, shi kuma Ubangiji ya ninninka, ya ce ya ninninka. In ka ɗauke shi a matsayina ainihin ismu fa'il as-sulasi, fayudha ala wazni fa'il, ko kuma fayudha'ifuhu shi ma ala wazni fa'il gairu sulasi, Allah sai ya ninninka ya rirriɓa maka ila fayudha'ifu atafan kasira, riɓi mai yawa, alladhi la yuhsa, la yu'addu wa la yuhsa, irin ninki ninkin da ba zai kirgo ba, a san iyakacin yawansa ba. Idan ka ɗauki ₦10 ka ce ga rundunar musulmai za su tafi yaƙi don ɗaukakuwar addinin Allah, ga ₦100 a sai fiya wata a hanya, wannan ₦100n Allah ce zan ninninka ma ita ninkin ba ninkin. Ga wasu bayan Allah suna gina makaranta domin koyar da addinin musulunci, ga 1,000 a sa domin al'ummar musulmai su samu tarbiyya ingantacciya, Allah zai ninninka maka. Ga ainihin talakawa na musulmi suna cikin wani hali, ga kunun tsamiya a kai masu za su sha, Allah zai ninninka maka. Ga al'ummar marayu na al'ummar musulmai suna cikin wani hali, ga ɗan wani abu aje a kai gidan marayu a kula da su, Allah ya ce zan ninninka ba. Wannan duka jihadi ne fi sabilillah. Allah ya ce fa yudha'ifu lahu adafan kasira, ya ce waye zai bani rance, zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, shi kuma ubangijin ya ninninka masa ninkin ba ninkin. Allah kenan. Yanzu misali, ko a gwamnatance ko irin ƙungiyoyin nan na duniya, akwai irin abin da suke yi idan suna so su gina maku wani gida, makaranta ko masallaci, ko kuna da wani association naku kuna so a taimake ku. Idan kuka kawo kamar ɗaya 1% ko 10%, sai su cika muku, su yi maku aikin. Sai ku haɗa wannan community naku, ku haɗa wani kuɗi na musamman, ku buɗe asusu, ko ana yi ko a goro. Idan kuka sa, sai ku cika, ku je ku kai wa su wannan association ɗin na duniya, ku ce gashi kuna da wani makarantar ku ko wani gidan marayu ko wani abin ku ne na ci gaban ƙungiyar ku, amma kuna so a sa hannu a taimaka muku, kun kawo 10%, su kuma za su iya cika muku sai su gina muku. Kuma sun ce duk wanda ya za su mar. To ƙungiyoyin duniya ma kenan, ina ga Allah ya ce ka bani shi, cewa ba wai ka kawo 10% ba in ninninka ma, fa yudha'ifuhu lahu atafan kasira. Ya ce ku kawo, Allah ya ce kawo 10%, ni kuma in ninninka maka ninkin ba ninkin. Allah ne fa ya faɗa ba, wanda la yukhliful mi'ad. Jama'a, ku jarraba Allah lancen nan ku gani ranar ɗauka, wallahi za mu dariya. Mu zuba asusunmu, mu zuba, mu yi zubi a cikin asusunmu na fadar Allah. Wallahi a ranar alkiyama duk wanda yake ba wa Allah rance da kyakkyawan niyya, wallahi zai yi babban kwasan adashe. Sai Allah ya ce wallahu yaqbidu wa yabsut. Ai Allah subhanahu wataala shine yake riƙewa daga cikin dukiyoyin mutane, wato ya kawo wani ya zama mai takaitacciyar dukiya, ya zama fakiri talaka. Wa yabsut kuma shine yake yalwatawa a hannun mutane, ya riƙe a hannun wasu, ya yalwata a hannun wasu. Ba mai yin wannan sai Ubangiji. Wata rana ka ganka kamar ka tashi sama saboda kuɗi, wata rana kuma ka ji kamar kai kaɗai ka tsana saboda babu. To duka wannan Allah ne, yaqbidu wa yabsut, shine yake riƙewa cikin dukiyoyi a hannun mutane, kuma shine yake yalwatawa cikin dukiyarsa a hannun mutane. Duka dai wakilci ne. Idan isa yaqbidu ɗin nan, alqabdun sai aka ambace shi da albala'u, albas ɗin kuma sai aka ambace shi da al'imtihanu. Duka sunansu jarabawa ne. Wato yabtalikum Wa yamtahinukum. Idan Allah ya hana ka, to ya yi ma ibtila'i. Dama shi bala'i jarabawa ce wacce take zuwa da zafi, shi ake kira da suna bala'i, amma kuma akan mumini. Shi mumini idan Allah ya jarabe shi da abu mai wahala, to sunan abun bala'i, saboda alkhairi ne a kansa. Idan kuma aka baka jarrabawa cikin walwala, shi kuma sunansa imtihani, saboda abu mai daɗi. Idan an baka kuɗi, imtihani. An baka mulki, sunansa imtihani. In dai abu mai daɗi ne aka baka daga hadar Allah, jarabawa ce, amma ana kiranta da suna al-imtihan. Zaka ci ko zaka faɗi. Isa ake ambaton jarabawan makaranta imtihani, domin idan ka ci wannan jarabawa zaka zama ɗalibi wanda yake haziki, wanda zai samu ofis mai kyau, ya samu aiki bayan gama karatun, sai aka ambaci da imtihan. To ita kuma jarabawa cikin talauci sai ake ambata da albala'u akan mumini. Shine anan sai Allah ya ce wallahu yaqbidu wa yabsud, wato yabtali wa yamtahinu. Allah shine yake jarraba ku cikin takaita dukiya a hannunku, sannan shine yake jarraba ku cikin yawaita dukiya a hannunku. Wa ilaihi turja'un, kuma duk a gare shi ne makoma take ta bayi baki ɗaya, wato duk a gare shi ne za a koma baki ɗaya, yau kowa sakayya da irin aikinsa mai kyau ko mara kyau. Kyawawan ayyukanmu Allah ya cika mana da rahamarsa, munanan ayyukanmu muna roƙonsa Allah ya fi mana. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. والله عليم بالظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asitum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alayhim al-qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizalimin. Anan Allah subhanahu wataala yana so ya bawa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kissar wasu jama'a daga cikin al'ummar Bani Isra'il domin rarrashi ga zuciyar manzonsa sallallahu alaihi wa sallam da kishinsa da Allah yake yi. A duk lokacin da kafirai suka faɗi abu mai muni ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to Allah subhanahu wataala sai kawo wata kissa sai ba manzon Allah labari domin rarrashi zuwa ga zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda soyayyarsa da shi. Allah yana kishin ya ga an taɓa zuciyar manzon Allah, yana kishin Annabi Muhammad. To anan Allah subhanahu wataala sai yake bashi labarin waɗannan mutane waɗanda aka yi su a cikin Banu Isra'il bayan wucewar Annabi Musa alaihi salam da wucewar Annabi Harun da Annabi Shamawail, duka bayan da Annabi Yusha'u, bayan wucewarsu a zamanin Annabi Shamwail a zamaninsu. To mutanen da suke ƙarƙashin kulawar wannan annabi Shamawailu, to su ne anan Allah sai yake so ya ba da kissar su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda lallashi da abin da kafirai suka faɗa manzo Allah, suka ce ka gan shi, wai wannan annabi ne, wai wannan wai yake ce Allah ne ya aiko shi. Shine Allah sai yake masu radda yake cewa qulul ladina kabaru lasta mursala. To akan wannan kalmar Allah sai ya ce bara mu baka wannan kissa ya Rasulullah, domin ya zama tasliya ga zuciyarka, kar abin da suka faɗa gare ka ya zamto damuwa gare ka.
Shi da ya ce ya Rasulullah, ba kai dubi cikin wannan manya-manyan muta almala'u. Har kullum idan Allah yana so ya ba da labari cikin wata kabila, yakan ambaci manyan mutane cikin kabilar. Idan an ce almala'u a cikin kabila, ba wai mutanen gaba ɗaya ba, shugabanni masu faɗa aji a cikin wata kabila su ne almala'u, wato masu cika ido. Asalin kalmar daga cika ido ne, wanda in ka gansu za a ga alamun kwarjini tare da su na kowane kabila. To har kullum idan Allah yana magana da kabila suka ce qala al mala'u, alam tara ila al mala'i, waye mala'u? To yana nufin shugabanni daga cikin wata jama'a. Idan suka yi group suka zo wajen annabinsu, Allah sai ya ce da su qala al mala'u alladhina kaza, qala al mala'u alladhina istakbaru, qala al mala'u alladhina kafaru, haka dai. To manyan shugabanni daga cikin su ake magana, ba inin inna rududu ba, wanda in sun zo waje sai an san sun zo. To su ne almala'u. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alam tara ila almala'i alladhina, alam tara ila almala'i min bani Isra'il, baka yi dubi ba cikin wannan manya-manyan mutanen da suka yi saura a zamanin bani Isra'il, iz min ba'di Musa, waɗanda suka rayu bayan wafatin Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, iz qalu linabi'in lahum, lokacin da suka faɗa wa annabin su cewa ub'as lana malikan nuqatil fi sabila. Suka ce to wannan shugabannin community din sai suka zo suka samu annabin zamaninsu, shine Annabi Shamuel. Suka ce to kaga halin da muke ciki, an kore mu daga garuruwanmu, an kama mana wasu daga cikin ƴaƴayenmu, an bautar da su, an cutar da mu, an hana mu rayuwa a cikin asalin garinmu na Falastinu, an kore mu, muna cikin wani hali mawuyaci. Yanzu abin da muke so, tun da kai ne shugabanmu a addinance, kai ne annabin wannan zamanin, to muna so ka naɗa mana ɗaya daga cikinmu ya zama shugaba don ya jagorance mu aje a yaƙi waɗancan azaliman waɗanda suka koro mu daga garuruwanmu. Ka zaɓi mutum ɗaya kawai ka ce shine shugaba ya jagoranci rundunar. Wannan shi yake nuna mana ba a yaƙi sai a ƙarƙashin shugabanci na shugaba. A zamanin daɗin annabi daban a cikin al'umma, kuma sarki daban. Ba a haɗa su a tsarin Banu Isra'il, Yahudawa, ba a haɗa annabta da mulki lokaci ɗaya akan mutum ɗaya. Gidan annabta daban, gidan mulki daban. Idan ka duba da suka shigo ƙasashenmu, sai da suka mai da mu irin wannan rayuwar. Da lokacin iyaye can da kakannu kafin bayyana bature, irin ƙasashenmu sarkin gari, limamin gari, alƙalin gari. Amma da suka ji wasu suka mai da mu irin tsarin kakanninsu, a'a, alƙali daban, sarki daban, kuma malaman gari daban, aka rarraba. Da an bar malintar da alƙalancin a waje ɗaya a haɗe, an raba da sarauta. Ƙarshe ma sai aka zo aka raba, ya zama sarki daban, malami daban, alƙali daban. To da kuma duka su uku nan gaba ɗayansu duka masu ilimin addini ne, da sarkin garin, da malamin garin, da alƙalin garin. To yanzu dukkansu ba kowa ne yake da cikakken ilimin addinin ba. Za ka samu wanda za a wakilta shi a ce ya zama alƙali, ba tsagwaron addini ya karanta ba, maki shari'ar ma a turance ya karanta ta, ya ce kuma shine alƙali, kuma zai iya ɗaura alaran garin komin iliminsa. Za a ga da sarkin garin sai wanda yake da ilimin addini, ilimin shari'a. To yanzu ilimin addinin ka in baka yi boko ba, ba za a baka sarauta ba ko babanka yayi. To abin kuma yanzu su ma dara ta ƙara cin su, duk ilimin ka na boko in baka da kuɗi ba za ka yi sarauta ba. Eh, wanda ya bi kowa kuɗi ko ya bi kusa da gwamnati shi ake bawa. Za a ga cewa kafin sarki ya mutu ma alamu sun nuna mai gada, sai a ce ai a gidan ba mai kuɗinsa, wane ne magajin sarki kawai. Sai ga 'ya'yan sarakunan sun dage suna neman kuɗi domin su tara kawai in ta samu su nema, saboda komai sai an saya yanzu. To da sai mai ilimin addini. An yi wasu sarakuna musamman a ƙasar Borno, wani ke ba mu labari ya ce ba ma da ta can nesa ba, sarkin garin da shi ake kwana masa ba, za a zo a yi masa fa alƙur'ani da shi. Sannan daga cikin sarakunan Haɗeja an ce akwai marubucin alƙur'ani. Sannan kuma a cikin sarakunan Katsina ni har ƙur'anin na gani, ba ma na can da ba, na kusa kusa nan wanda ya mutu aka tsora na yanzu, Kabir Usman, akwai ƙur'anin da ya rubuta da hannunsa, marubucin alƙur'ani ne. Kaga ba da can ta nesa ba, mun yi zamani da shi, inda mulkin ma gaba ɗaya 81 ne ya hau, kuma kaga ya rasu ne zamanin yar aduwan nan aka ba ɗansa na yanzu ko. To kaga su ma sun shafi da.
Musamman kuma in ka je ƙasar Sokoto akwai Waziri Junaid, waziri ne a fadar sarkin Sokoto ɗin, mawallafi ne, har yanzu ana amfani da littattafansa na addini wanda ya rubuta. Yana daga cikin jikokin Sheikh Usmanu. Bare kuma na tsaya tafi irin su Muhammad Bello ɗin, irin su Abdullahi Gwandu, irin su shi Jagayya ɗin, Sayyidina Usman bin Fodi. Kaga duka sarakuna ne kuma malaman addini ne. To amma yanzu ba haka ba ne ba. Za ga wani sarki in ya karanta ma Fatiha ka bar ka fashe da kuka saboda bai iya ta ba. Amma in turanci ne kuma ka ce a gidan sarauniyar Ingila aka haife shi. An mai da mu irin tsarin daɗin na Yahudawa, dama su suka raba sarki daban kuma mai mulki daban. To a nan su ma suka zo wa annabin su suka ce ib asdana malikan, ka naɗa mai mulki a cikin mu, muna zaune kara zube tunda muka gudun hijira aka koro mu, muna zaune kara zube a nan tare da kai babu sarki. To zaɓi ɗaya a cikin mu ka naɗa mana shi a matsayin sarki ya jagorance mu domin ya je mu yaƙi waɗanda suka yaƙe mu don mu samu natsuwa mai tabautan Allah. To annabinsu dama su annabawa su kan iya ba da labarin abin da yake cikin zuciyar mutum daga sun kalle shi. Sai ce hal asitum in kutuba alaikumul qitalu Allah tuqatilu. Yace wannan dai kun faɗa ne kawai, amma daga an wajabtar da yaƙin akan ku ba za ku yi yaƙin ba. Daga an wajabtar da yaƙin naku, istifham ne littaqrir wannan, hal asitum in kutuba alaikumul qital, ko an wajabtar da yaƙin ba za ma ku yi yaƙin ba. Sai suka ce to me zai hana mu yaki? Wa ma lana Allah nuqatila fi sabilillah. Yanzu ya annabin Allah, annabi Shamawail, me zai hana mu fita mu yaki muna cikin irin wannan halin? Kamar ka je kamnin yan gudun hijira ne, ka ce masu su zo su ce ma a zo a fita a je a kori waɗanda suka koro su, a ce ai ba za ku iya ba, su ce haba, mun bar gidajenmu, mun bar dabbobinmu, mun bar gonakinmu, mun bar 'ya'yanmu a hannunsu, a ce gashi za a taimake mu mu je mu yaƙe su, kuma an ba mu garanti za mu ci nasara, me zai hana mu mu je? Kamar haka ne suka ce to wa qad ukhrijna min diyarina, an fitar da mu daga cikin gidaddajinmu, wa abna'ina, da mu da ƴaƴayenmu, an mai da mu marasa yanci marasa galihu, me zai hana mu fita mu je mu yaƙi? Aba ya rasulullah, kawai ka ayyana mana ɗaya daga cikin mu ya zama sarki, kawai mu fita mu je mu yaƙi. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Ana kuma wajabtar da yaƙin, ayar yaƙin tana sauka, tawallau dukkaninsu sai suka juya, illa qalilan minhum, ko sai dai qalilan daga cikinsu ne suka ci nasara, mutum 317 su kadai suka iya zuwa ga yaƙin. An ce yawansu kuma sun kai mutum 70,000 su ɗin a wannan zamanin, amma mutum 307 ne suka iya yin yaƙin. Falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizalimin. Lalle Allah subhanahu wataala alimun masani ne bizalimina, da waɗanda suke da zalunci kai cikin saba wa umarnin Ubangiji subhanahu wataala. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
To kaji kuma.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفيه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Shikenan dama sun ce ib aslana malikan nuqatil fi sabilillah. Bayan annabi su ya ce ko an tayar da mai mulkin ba za su iya ba, suka ce za su iya, su da suka cikin wani hali. Sai ce to shikenan mu saurari wahayi daga Ubangiji. Su annabawa Ba sa magana sai da umarnin Allah. Abinda Allah ya ce shi za a yi. Shikenan sai ga wahayi ya so ga annabinsu, ya ayyana annabi daga cikin jama'a, sai ya kira su almala'u din, ya ce to ku zo, sako ya zo daga Allah. Ya ce inna Allah qad ba'asa lakum taluta malikan. To Allah ya tayar da Talut a matsayin mai mulki gare ku, ya jagorance ku. Yanzu mun samu wahayi daga Allah, ya ce a ayyana da Talut ya zamto shugaba a cikinku. Saboda haka sai a je a shirya, a harama, a fita, a je a fita yaƙi kawai, ga jagora an samu. Sai kuma aka fara kace na ce, ha qalu anna yakunu lahu mulku alaina. Ka ji halin Banu Isra'il ko? Su suka ce fa a nema masu mai mulkin, amma da aka ce ga Talut, sai suka ce a ta yaya kuma zai zama mai mulki a kan mu, mu zama kasansa, tare da cewa mu almala'u ne, shi kuma baya cikin almala, baya cikin manyan gari, baya cikin masu faɗa aji. Suka ce yanzu mai jima fata, mai kiwon dabobinmu, idan an yanka dabobi shi ake bawa ya je ya je mai fatar, sannan kuma idan dabobinmu sun taru shi za mu ba ya tafi jeji ya mana kiwo, shi ne za a sa shi ya zama mai mulki a kanmu. Ga mu masu kuɗi, ga shi mu muna da kuɗi, ina shi ga kuɗin da za su taimake shi wajen gudanar da jagorancin? Mu muna da kuɗi, kuma ba ma wannan ba. Shi suka ce shi Talut nan laisa min buyutul anbiya'i wala min asbatil muluk, shi ba jikan sarakuna bane ko ba jikan annabawa ba, baya ɗaya daga cikin tarihin iyayensa sun taɓa mulki a garinmu, dama can shi ba ɗan kowa bane. Sannan kuma a tarihin zuri'a su Ɗaluta ba a taɓa samun annabi ba, ba wata darajar da ya gada. Yau rana ɗaka ɗan kiwo da jimar kawai a ce shi ne annabi mu, ina ya ga kuɗin da za su taimake shi wajen gudanar da harkokin mulki? Mu kuma ga kuɗi, ga shi daga cikinmu akwai jikokin annabawa, ga wane da wane kakansa annabi ne, ga wane da wane kakannin sun taɓa yin mulki a Falastinu, kawai sai a ɗauko mana ɗan bayi a ɗora mana. Shine sai annabin ya ce inna Allah astafahu alaikum. To ku sani dai ko kun ki ko so ku ka nema, to inna Allah lallai sani cewa Allah istafahu alaikum, ya zaɓe shi a kanku, kuma wa zadahu, ya daɗe shi bastatan fil ilmi wal jism, Allah ya yalwata masa fil ilmi cikin iliminsa, wal jism a cikin girman jikinsa. An ƙara mar, sai da Allah ya ƙara ƙera shi, aka ƙara mar kwarjini, jikin ya ƙara girma, ya zamto aka ƙara ƙera shi cikin kyau, ya ƙara zama kyakkyawan mutum, aka ba shi arziki, ya zama mai arziki lokaci ɗaya. Dama Allahu yarzuqu man yasha. Sannan aka ba shi ilimi, ya zama a zamanin babu mai iliminsa a cikin Banu Isra'il in dai ba wannan annabin ba. Lokaci ɗaya Allah ya mai da shi mai ilimi fiye da kowa, mai arziki fiye da kowa, ya zamto ya fi kowa kyan ƙira ta jiki da sura. Kuma saboda haka ku sani wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Allah shi ke bada mulkinsa ga wanda ya so, saboda Allah shine mai mayalwacin baiwa, alimun kuma masani cikin haloli na halitta. Saboda haka magana ta kare, in dai kun yi imani Allah a fita yaƙi. A 2016 irin makamancin wannan ya taɓa faruwa da ni. Ina zaune cikin azumi kamar yanzu azumi ya zo ƙarshe kamar haka, sai ga wani mutum ya zo wajena akan keke, sai ce malam wani abu ne ya kawo ne, aka ce lallai a neme ka saboda himma irin taka. Na ce to, sai ce yanayin gari ya girma ya haɓaka, yana da kyau a ce a nema a fada cewa a asasa masallacin idi ko a arewacin garin nan domin a ƙara samun rage wa mutane wahala. Saboda haka aka turo ni in same ka in shaida ma, don akwai irin gudunmuwa da za ka bayar. To saboda sanin halin mutane a lokacin sai na ce masa to na gode kuma da aka kyautata mun zato aka sa ni cikin mashawarta. Na ce ina goyon baya 100%, amma zan taimaka da addu'a, ba zan shiga a fighting da ni ba, amma ina goyon baya. Sai ce a'a, me hujjan kada cewa ba za ka ba da goyon baya a yi abin ba? Na ce to al'umman da ka ayyana cewa sun turo ka, akwai Manya-manya shugabanni a ciki a kaina, wanda in suna cikin abu ni ba zan motsa ba. Duk abin da aka ce sun shiga, ba a buƙatar sai an ganni a wajen, saboda ban kai in shiga cikin su a yi da ni ba. Amma in suna ciki, ni zan taimaka addu'a a gefe. Na ce sannan kuma idan an asasa masallacin idin nan, na ce ni ina yin sallah lokacin farko. Idan an ce an ga wata, nakan ɗauki azumi. Idan an ce an gani, nakan aje in yi sallah. Na ce ba mamaki kuma idin da za a asasa ko ya zama sallah ta biyu ne, ba sallan farko ba. Na ce to saboda haka kaga ba zai yiwu ya zama daidai da ni ba, amma ina goyon baya, don ni saɓanin ɗaukan azumin farko ko na biyu ni bai zama saɓani a wajena ba. Nakan kyautata wa kowa zato, wanda ya ɗauka a farin na mara kyakkyawan zato, shine fahimta ta. Wanda ya ɗauka ta biyun ina muwa lawanai duka magana ta zauna. Na ƙarshe sai aka je aka ga ciyaman na local government na wancan zamanin, sai ce to an gama komai, yayi approval, za a buɗe, amma mu jira mai martaba ya dawo, ya tafi umara, zai dawo ranar Alhamis. Idan ya dawo a je a gan shi a isar da saƙon a wajensa. Saboda haka da ya ba da takarda za a je kawai ku yi sallan ku, kuma ya kama za a yi sallah ranar Asabar, mai martaba zai dawo ran Laraba, ku yi ƙoƙari ku gan shi ran Alhamis kai. Shikenan mun samu amincewa daga limamin gari, ciyaman da kowa da kowa. Sai ciyaman sai ya ba da shawara a ofis ɗinsa na wancan zamanin, ya ce kun ayyana shugabannin abin, limamai da waye? Sai aka ce a'a. Sai ce ku yi ƙoƙari kafin ranar da za ku ga sarki ku zamo liman na ɗaya da na biyu da na'ibai da ladanai da komai, ku rubuta ku zo da shi. Sai aka ce to daga an tashi a nan ranar Juma'a ne muka je wajen, sai ce aka ce gobe Asabar a haɗu a zawiya kaza. Aka ayyana wata zawiya, a yi mitin a cire shugabanni. Akwai shugabanni malamai, aka ce aka ayyana zawiyoyi guda biyar a cikin Sabon Gari, aka ce a cikinsu za a cire jagorori. Sai Malam Mu'awiya, Allah ji kansa da rahama, sai ce su ba sa ciki, sun yafe, amma kuma su ma ba su nuna ba sa goyon baya ba, Allah sa albarka, amma kar a sa sunansu daga cikin waɗanda za a cire jagorori, amma kuma su ba sa adawa da abin. Shikenan sai aka ce to ya zama gida huɗu, a cikinsu za a cire liman na ɗaya da na biyu da sauransu. Ne a matsaya na sakatare, za a zo za a yi zaɓen limamai. Sai aka ce to zawiya ku za ku ba mu sunan candidate ɗinku, 'yan takararku. Suka bayar, sai na rubuta. Ce zawiya ka za ku bayar, suka bayar, na rubuta. Zawiya ka za ku bayar, aka rubuta. Na rubuta na zawiyoyi uku. Sai aka ce saura gida ɗaya. Sai suka ce suna da shawara. Sai da limamin gidan da na'ibin sai suka fita waje, da suka yi shawara sai suka dawo, sai suka yi mun aka zo. Sai na zo, sai suka ce su sun ba da sunana in wakilce su. Na ce ba zai yiwu ba. Me yasa ba zai yiwu ba? Na ce ba zai yiwu ba. A'a, to me ya sa ba zai yiwu ba? Na ce ni na san ba zai yiwu ba ne. Suka matsa suka ce ba zai. Na ce in an yi zaɓen ci zan yi. A waje na gaya masu, na ce in an yi zaɓen ci zan yi, idan na ci kuma abin ba zai yiwu ba. Saboda haka kawai ku yi shawara ku dawo. Kawai na ba su a tsaye a wajen. Na dawo cikin malamai na zauna. A matsayina na sakatare na ce na ɗauki sunan mutum uku, ina sauraron 'yan zawiya ka za su ba mu sunan ɗan takararsu. Sai aka ce, sai kawai ɗayan ya ce shi ya janye ya barwa ɗan uwansa. Ɗan uwan shi kuma sai ya ce to mu kuma mun janye mun barwa ne, sai ya nuna ni. Sai na ce a ni ba ɗan gidanku ba ne, ba zai in wakilce ku ba. Sai malamai suka ce kai ka nema? Na ce a. Suka ce to sai ka yi. Sai na ɗauko takardu da biro sai na aje, sai na fita na bar masallaci. Aka ce to duk 'yan takarar su fita. Sai muka fito a gida. Wannan dama an ce za a yi interview. Cikin interview da za a yi, nan take ka rubuta khutba da Larabci, a baka maudu'i, nan take ka rubuta khutba, amma tambaya cikin hadis, sannan yanayin tilawanka ta Alkur'ani da kuma sanin larabcinka, za ka iya larabci nan take kai larabci, za a duba wannan abubuwan. Sai aka ce to wannan yayi nauyi, a wannan yayi nauyi, wannan yayi wahala, kamar yadda ake gaya ma dan ba ma ciki. Sai aka ce to a dai shigo kawai. Sai aka shiga, ɗaya ya shigo sai ya fita, ɗaya ya shigo sai ya fita, ɗaya ya shigo sai ya fita. Sai na shigo, ni ne na ƙarshe. Aka man tambayoyin da za a ban, na ba da ansa da abin da muka yi.
Sabon sakatare yana rubutawa. Sai aka ce mu fita. Da aka fita aka tara foyin aka komai, aka ce a dawo. Aka dawo, sai aka ce to a yanda aka yi, wane shine ya ci wannan zaɓen da aka yi, aka ayyana ni kenan. Saboda haka magana ta zauna. Aka ce akwai mai magana? Kowa ya shiru. To akwai wani mutum har yanzu ina ganin mutunci, sai ce jama'a mu ji tsoron Allah, in akwai wanda yake da korafi yayi tun a nan kafin mu tashi. Ce idan mun tashi duk magana da wani ya kawo ta a bayan fage ba za a karɓa ba. Shi kenan sai aka fito akan kawai za a je a ga sarki. Daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro abin, wanda shi ya zo ya same ni da magana farko shine mala'un cikin jama'ar. Ashe kansa yake so abin, kansa yake ƙirƙiro wa abin. Da aka zo zaɓe sai ya zo na biyu, sai na zo na ɗaya, sai wani ya zo na uku, ɗayan kuma dama shi ne na huɗu, tun da mu huɗu ne. To ashe a wani ranar mu mun tafi gida mun zauna kawai mun saki jiki, shi kuma ya sake haɗa wani kwamiti, ya je ya samu chief imam ya kushe abin, ya je ya samu chairman. Ni dan chairman local government baki da baki ya gama, ya ce wane ya zo ya ce mun kaza, ya ce kaza. Sai aka bi gari aka juya abin. Kaga abin wata ƙungiya ce ta kirkiro abin, wasu jama'a ne suka haɗu suka kirkiro abin, ban sani ba. Amma yadda aka fara yawo da abin a gari, sai aka ce wane ya kirkiro masallacin idi. Abin da ake faɗa kenan, wane ya kirkiri masallacin idi. Ko shi ɗan waye a Gashuwa? Ba fa a garin aka haife shi ba, karatu kawai ya zo garin. Cikin malaman Gashuwa kabba babansa ko wani ana a haƙu bil mulki minhu kenan. Mu muka bi cancanta, mu aka haifa a garin, mu ne iyayenmu malamai a garin. Saboda haka zagi ta ko'ina. Duk wancan abin fa da aka yi jama'a sai aka manta da shi. Gashi sai da aka shirya aka ɗora ne, amma duk magana da za ta zo mun sai a ce wai ka ƙirƙiro idi. Kowa ya zame gefe, ni kaɗai aka bari ake cewa ni na ƙirƙiro. Sai wasu daga cikin manyan malaman wanda suke cikin alƙalan abin, mu ba mu sani ba, sun bi abin ta ƙasa sun rarake. Cikin wasu ɗaya 'yan wata zawiya da sassafe ranar Ladi aka ce an gan sun cika mota sun tafi ɗaya zawiya, sun je sun yi wani mitin. Mu 'ya'yan wane, 'ya'yan wane, jikokin wane, a ce kuma yau ga wani ya zo ba ubansa ba uwarsa a garin, a ce mun haɗu muna ciki kuma shine a saman mu. Idan muka bari abin nan ya yiwu mun ji kunya. Ni kuma ina zaune a gida ban sani ba, sai dai in yi azumi in sha ruwa, ban san me ake ciki. To da ba ni ban nema ba, ko a rusa ko a yi ba ruwana, ni ban nema ba. Wallahi duk wannan takun da aka bi kafin abin ya tabbata sai da aka yi shi. Amma wallahi da ake ba da bayanin ba abin da aka faɗa, da cewa ba na so, da cewa ba zan shiga ba tun farko ɗin, duk ba a faɗa ba. Da aka zo wajen zaɓen na ce ni ba zan yi ba, ni ba ɗanku ba ne. Hatta waɗanda suka ce in wakilce su sai da suka koma suka yaƙi abin. Ya za ku ɗauko wani ku sa shi ya wakilci gidanmu, ɗanmu ne, ba ma yaranmu ɗaya da shi ba. Shi kenan mai martaba ya zo, kafin mu je akwai wani malami ɗaya shi ma ya haɗa kwamitinsa da ya ji labarin, ya je fada. Fada sarki, wane ya ƙirƙiri idi, kuma an ce kai ake jira ka zo ka tabbatar. To wane nan ba mutumin kirki ba ne, ɗan fitina ne, ɗan tada hankali ne. Idan aka yi wannan idin fitina za a haifar a garin nan. Saboda ni ba ɗansa ba ne ba, kuma ba ɗansa zai yi abin ba. Muka je muka gaida mai martaba, ya ce na ji daɗi abin nan duk na ji labari, Allah sa albarka, mun ji daɗi, amma muna cikin halin insecurity yanzu, kwana biyu yanzu ya mana kaɗan. Saboda hikima ta shugabanni, kasan shi shugaba ba zai nuna baya tare da kai ba, baya tare da wancan, shi dai an tsoratar da shi abin kawai. Za mu tattauna da security yanzu kwana biyu, Asabar, Alhamis, Juma'a ba zai mu tattauna da su ba, a iya ba ku tsaro, ku je ku yi taron ku lafiya ku tashi. Saboda haka a yi haƙuri zuwa lokacin layya, kafin layya ɗin za mu tura a nemo ku. Idan ka je wajen babbar ka je ya ce ka je sai na neme ka, to shikenan ba zai ma abun ba ne. Ku je sai na neme ku. Zai ba mun fito sai muka ji labarin kuma duk abin da aka yi a ƙasa. Ai abin da ya sa suka rusa abin saboda ba ɗaya daga cikinsu ba ne ya zama jagoran.
Sannan kuma al'umma gari, na kai wajen wata 6 ban taɓa jin labarin da aka kawo min wanda ya dace da abin da ya faru ba. Iya dai abin da za a faɗa, wai wani dama kayan ya buɗe idi. Kawai ni ake ayyano, ni kaɗai ake ayyanawa, ni kaɗai ake ayyanawa. To haka Allah yake lamarinsa. Mutum ko daga sama ya faɗo, baka isa ka hana Allah ya abin da ya yi a kansa ba. Kuma mutum ko a tsakiyar birnin London aka haife kai, ko a filin Arfa nan da ake taro ko aka haife shi, to baka isa kuma ka bashi abin da Allah bai bashi ba. To yanzu da muka yi haƙuri, ba gashi Allah ya ba mu masallaci ba ko? Wanda tsakanin bawan Allah da ya gina wannan masallacin da alkawarin da ya muna kamar cikin raha, yau shekara kusan 14 muna zaune da shi. Na zo zawiyar su, na ga mun gaggaisa, sai yake ce min ka wannan za ka yi kyau da limancin juma'a. Lokacin ko filin babu shi ma nuran tun wajen 2008. Sai na ce to ka gina masallacin, ni kuma zan yi limanci. Sai ce to zan gina maka masallaci. A cikin raha muka yi maganar da shi. Ashe Allah ya yarda da abu. Kullum muna bi da sai a yi raha, a yi dariya, a tada magana kullum. Ya faɗa wa mahaifinsu, ya ce malam kaji na ce zan gina wane masallaci, ya ce a gina zai jagoranta. Sai malam ya dariya ya ce to ai dan uwanka ne, duk abin da kai bar ai baka faɗi ba. Shi mahaifin nasu tsawon shekara 12 sannan abin ya tabbata, sannan abin ya tabbata. To kuma shi ma da aka fara gidan masallacin zuwa buɗe, me ba mu gani ba, me ba mu ji ba. Ba abin da wasu ma su ɗauka sai da aka fara gidan masallacin muka shiga fafutukan neman a ba mu limanci. Wasu ma tare da mu muke da su, akwai wanda wajen zaman mu ɗaya a fagen ilimi, amma da su ake kewa kuma a cikin duniya ta wai dole su za a ba wannan mimbarin. To Allah mu yi ce a ginawa, to ba shi kenan ba. To duk abin da zaka nema da ƙarfinka Allah ba zai iya baka ba sai in ya so. Idan kuma Allah ya baka, duk rashin ƙarfinka sai ka yi. To mun ga isharori wallahi malam, ba dan rashin surutu ba. Idan na fara ga Alhaji Nafi'u, anguwa ɗaya muke da shi sama da shekara 20 ai ya san ne kalubalen da yake ɗauki, wahalar da na sha akan mutanen da na yi alkhairi a rayuwata ba za ta kirgu ba. Ni mafi yawanci wa'anda na yi alkhairi su suka bani wahala kuma. Mafi yawanci tarihi irin na Banu Isra'ila na mafi yawanci wa'anda na yi wa alkhairi su suka bani wahala wallahi. Amma alhamdulillah jama'a da yawa kuma sun karu, sun samu alkhairi ta dalilin mu ba kowa ba ne, ba mu san komai ba, amma kuma dalilin abin da dan kankantar da muke da shi da yawa kuma sun shirye da mu. Kuma duk abin da wani zai faɗa tsawon shekara 21 muna garin nan a kanmu, in dai mutum zai faɗa sunan abun ƙarya, saboda wanda suka yi mu'amala da mu ta tare da mu ba su taɓa ganin abin a tabbace ba, ba su taɓa ganin abin a tabbace ba. Kullum burinmu mu koyar da 'ya'yan mutane alƙur'ani, kullum burinmu. Na taɓa riƙe ɗalibi kusan mutum 320, 360 tsawon shekara kusan 10. Kullum ina tare da su kullum. Duka suna zama samari, duka irin suna tun suna firamare su, irin wanda na nuna muku ɗin nan, tun suna 'yan ƙananan su, gashi kuma har yanzu sun zama mutanen kirki, sun zama malamai, muna tare da su. Kaga ashe da ba shari'a muke kura ba da lalacewa za su yi. To saboda haka irin wannan hikayoyin akwai ƙalubale da yawa a rayuwar ɗan adam, sai dai kawai in bai faɗa ba ne kawai. Wani in an ganka lokacin da yake cin daɗin sai a ɗauka kawai daga daɗin ya fara, amma wallahi idan mutum ya buɗe wani shafi ɗaya na azabar da ya sha, duk sai an yi kuka. To ni a gashi wannan an taɓa kurata a gidan da nake haya nake zaune, an taɓa cire mun kayana aka sa a wani waje, na dawo nake kwana a rumfa da almajirai na. Sai da ne wajen kwana 20 da wani abu ina kwana a rumfa a ƙwace da almajirai na. Gashi wannan yaron shine zai ɗauko katifa da daddare ya shimfiɗa min, ya ɗaura min gidan sauro, ya kawo min ruwan alwala. Da an kira sallah asuba zai zo ya ɗauke katifar ya kai ya ɓoye wani waje, sai dare ya yi ya zo, gashi shine wannan ya zo ya shimfiɗa katifar. Haka nake kwana cikin su almajirai na. Sai da na kwana 29, 28 kai. Allah ya nuna mana isharar wasu abubuwa da yawa a lokacin. Akwai abubuwan da suka faru da yawa kuma duka sun tabbata wallahi. Mun sha azaba, kuma waɗanda suka shirya abin suna daga cikin waɗanda na yi wa alkhairi mai tarin yawa a garin, kuma suka shirya munakisar. Kuma inda aka ce in fitan kuma ni na gina da sunan aro aka bani ka gina, na gina bayan da wayo na je na sa kuɗi na gina gidan mutane.
Shekara 1 da wata 10 aka ce ku kuke ba malami aran gida, zai cinye maku gida. To irin wannan iftila da yawa a rayuwa. To haka dai suka ce wa nana aqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. To shikenan, kafin a kai ga fita yaƙin sun roƙa za a masa shugaba, an za a masa shugaba, sun yi jayayya, sun kawo kaskanci, sun jingina gare shi, suna ganin cewa su maɗaukaka ne, irin wannan makaskancin bai cancanta ya zama jagora a kansu ba. Saboda haka in dai daga Allah ne wannan zaɓin, to mu ga shaida. Shine sai annabin su, Annabi Shamuel, ya ce inna ayata mulkihi, lalle aya da take nuni cikin cancanta zamansa jagora a kanku, an ya tiya kuma tabutu fihi sakina. Akwai wani sunduk nasu na iyaye da kakanni na Banu Isra'il wanda makiyancan da suka yaƙe su sun ƙwace shi a hannunsu shekara da shekaru, kuma wannan abin da yake ciki din a fihi sakina, a cikinsa akwai natsuwa da samun kwanciyar hankali. Idan yaƙi zai ci su, da sun yi tawassuli da wannan akwatin, shikenan sai su samu nasara, samu galaba akan makiya. To makiya sun ƙwace wannan akwatin, ya zamto baya hannunsu yanzu. To sai ya ce masu to wannan akwatin zai zo masu, ce a cikin wannan akwatin fi sakinatun min rabbikum, akwai natsuwa da take zuwa daga Ubangijinku tare da wannan akwatin. Kamar yadda wasu malamai suka ce a ciki akwai hotunan annabawa tun daga Annabi Adam alaihi salatu wasalam a cikinsa. Fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, da sauran wasu abubuwa na kayan amfani wanda iya ali Musa wa ali Harun, jama'ar Annabi Musa da Annabi Harun suka bari a ciki. Akwai rawani na Annabi Harun alaihi salam a ciki, akwai takalma na Annabi Musa alaihi salam, akwai sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam, akwai allunan Attaura ɗin nan, wasu guntayen allunan a cikin akwatin. Zai zo tahmiluhul mala'ika min rabbikum wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul mala'ika. Mala'iku za ta zo da shi, tana ɗauke da shi ƙiri-ƙiri, za ku ga akwatin ya zo ya sauka. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Lallai cikin wannan abubuwan da suke faruwa, la'ayatan lakum, lallai akwai aya a kanku mai kyau a fili, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'mine ne da hukuncin Ubangiji. Akwatin kuma aka yi sauka ta kalmar Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da rawanin nan na Annabi Harun da sandar da guntayen allunan Attaura din. Shi Talut yana sa wannan takalmi sai ya daidai da shi, yana ɗaukar wannan sanda ya riƙe, ɗauki rawanin ya riƙe, kirikiri sai gashi ya zama kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, kwarjini da kamala da komai nasa ya cika. Suka ce to shikenan, mun yadda yanzu a tafi yaƙin, ba za ku tafi filin dagar ku gani.
فلما
Lokaci ya cika ko za mu bari sai gobe mafi.
بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Na'am.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
ولما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر شنو؟ فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترب غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة بإذن الله كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Za mu kwana nan saboda yanayin kissa ɗin kuma da yanayin lokaci. Idan mun shiga lokacin ba zai bamu ba, idan mun yi sama-sama kuma ba za a gane da kyau ba. Gobe sai mu tashi daidai inda ga annabi a Shamuel nan da Talut da rundunar samarin nan nasa, a ciki akwai annabi Dawud. Ga sunan an ɗauki ɗamarar yaƙi, za a fita, an zo bayan gari. To gobe kowa sai zo da shiri, za mu fita filin daga mu ga yadda za a ƙare kuma cikin wannan hikaya ta annabi Shamuel da Malik Talut da annabi Dawud da kuma abin da zai faru idan Allah ya kaddara ya ba mu aran rayuwa. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya taimake mu, ya taimaki shugabanninmu, ya ba mu abin da za mu ci, abin da za mu sha. Allah ya surta mu, Allah ya mana albarka da mu da iyalanmu da almajiranmu da masoyanmu. Hormar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya da cikin mu Allah ya ba mu lafiya, wanda suke a gida ko asibiti Allah ya warkar da su. Marasa lafiya wanda ba musulmai ba Allah ya ba su lafiya, ya masu arzikin shiga musulunci. Allah subhanahu wataala ya taimaki 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu, ya taimake su, ya ba su arziki wanda za su taimaki addinin musulunci da shi baki ɗaya. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka ba mu ikon haɗa ƙarfi da ƙarfi waje ɗaya mu ɗaukaka addinin musulunci. Farmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Masifu da suka addabi duniya kala kala ga sunan arasa wanda za a fara magancewa, ga jinya, ga fashi, ga sata, ga an rasa ma kan abin. Allah kai kaɗai ka san wannan kan abin. Allah muna tawassuli da watan Ramadan, muna tawassuli da wannan rana mai albarka. Allah muna tawassuli da azumin nan da yake bakunan mu. Allah ka kawo duniya mafita, Allah ka kawo duniya mafita. Ba wanda ya san mafitar sai Allah. Allah ka kawo mana mafita. Mu kuma canke-canken nan da muke yi shi ke ƙara jefa mu jeji. Ai su wane ne, in dai su wane suna nan kaza ba zai taɓa gyaruwa ba. In ba wannan canke-canken shirkar da muke shine matsalar mu. Mu bar wa Allah jama'a, mu koma ga Allah. Kai ka sani, ni na sani, ka san laifinka, ni na san nawa, kowa ya je ya gyara. Kai ka san kuskurenka, ni na san nawa, kowa ya je ya gyara. Mu yawaita istighfari kan doron harshen mu, mu riƙe alqur'ani nan, mu yawaita karanta shi. Yaran mu mu ringa koya masu alqur'ani ko a gidaje ko a makarantu. Ta wannan hanyar Allah zai mana rahama, zai tausaya mana. Amma wallahi surutan da muke da zagi shugabannin da muke a majalisanmu, wajen zaman mu, da abubuwa na kushe da hasarar da muke wa junanmu, da ganin kyashi da kiyayya da take tsakaninmu, duk ita ce take fasarwa take komawa haka. In ban da hasara da ganin kyashi, dama waye zai kama kai ce sai ka biya a sake ka? Ba hasara bace da ganin kyashi. Irin hasarar da kake mun ce nake maka, ita ce ta girma ta kauri har ta sa wani zai kama wani ya ɓoye shi. Gasara ce da ganin kyashi kawai. Ba damar ka ga wanda ya fi ka hutu sai ka ji haushinsa. Wani ma ba hutu lafiyarsa wani ma kake bar hasada da ita. Sannan wasu mu kuma suna nan daga cikin mu almajiran ba su da aiki, ba za su roki Allah alkhairi ba. Kullum Allah ka cutar da wani, Allah ka kashe wani, Allah ɗora wani. Wallahi akwai wanda aikin su kenan su kuma sunan su malamai, ba su da aiki, ba za su taɓa roƙon Allah abin su sun haƙura da duniyar kawai kar a ba wani ne. Mu Allah mu mun kai ba za a ba ba, amma ya za a yi kuma wane ya huta? Wani sai raba dare bai roƙi alkhairi ba, alkaba'i da masifu yake janyo wa ɗan uwansa. Ina masifa da ta kai girman wannan? Ina masifa da ta kai girman wannan? Kullum a tsorace muke da junanmu, zahiran wa batinan, mun rasa abin da za mu yi na alkhairi. Gaskiya mu gyara, mu gyara. Akwai wani babban malami daga cikin malaman Kano, ya taɓa zuwa wani gari, yake wa malaman garin nasiha, ya ce duk kun bi kun mai da kanku mushrikai, Kun yi ilimi, kun yi karatu, amma kun jefar da ilimin, ba kwa neman ku ɗauki auradi wanda zai sa ku kusaci Ubangiji, sai dai ku nemi wani lakari na sirri na tsafi wanda za ku jefa wani jinya ko ku jefa wani masifa ko ku kashe wani. Shine abin neman ku, shine jarinta a cikin ku. A haka kuke so Allah ya yarda da ku? To duk sai mun kawar da cewa irin wannan, mu daina wa junanmu sihiri, mu daina wa junanmu fatan masifa, mu ringa neman junanmu da alkhairi. Duk abin da kake so na alkhairi a ranka, ka ji cewa in ka samu ina ma kowa ya samu. Akwai shi dan uwan namu, wannan abokin namu ma Nura, duk abin da ya mallaka, ban taɓa faɗin wannan magana ba, abin yana burge ni a raina ne. Duk abin da ya mallaka, idan ka zo ka taya shi murna, sai ce Allah ya baka fiye da nawa. Haka yake faɗa. In ya siyo mota ka zo kana ce Allah sa alkhairi, sai ce Allah ya baka wacce tafi wannan. In ya gina gida ka zo kana ce Allah sa alkhairi, sai ce Allah ya baka wanda ya fi nawa. Haka yake mutane addu'a idan suka masa murna. Kaga ashe ba ni in samu ku ku rasa ba ke. To me yafi wannan? Dan na samu ka samu, me na ragu da shi? Ba a nawa za a baka ba, a naka za a bani ba. Hauka ne fa ga dan adam fa malam, muke ta wahal da kanmu ba. To gaskiya mu gyara, sannan Allah ya gyara mana. Matukar ba mu gyara ba, babu ruwan Allah da wani koke-koken mu. Wallahi in tun Najeriya za mu zama sojoji, ba za mu iya kare kanmu daga masifa ba sai mun bi Allah. Wallahi ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Sai a toshe basirar ta mu, yara ƙanana su hana mu zaman lafiya. Saboda me? Ba mu bi Allah ba. Ai su da wanda ake neman da wanda da mai neman duka azab. Misali yanzu Yajuju Majuju da za su zo su addabi duniya, Allah sun bi kowa daraja ne a wajen Allah? Azabtar da al'umma za a yi da su ne yayi. To waɗannan da kaga sun dame mu na jeji jejin nan, ai ba wai tsarki suka fi na garin ba. Allah ne ya iyo su haka dan ya azabtar da waɗanda suka ƙi bin su a garin. Ka bi Allah ka gani in wani zai samu iko akan ka ba. Allah muka bari mu dubu, sai a turo yaro ɗan shekara 18, su uku su baza mu. Su uku ne kuma, koda ba su harba ba, in dai an ga sun wuce da ita, ko ba su harba ba. Jama'a, yara uku yau, kai wallahi yau da za a ga yaro ɗaya a mashin ya ratsa ta gashi wannan ya wuce, to wallahi yau bakwai za a shiga gida, duk yawan jama'ar mu a ce sun gitta. In mun bi Allah haka zai faru ne? Da ka ƙi jin tsoron Allah, sai ya sa ma tsoron kishiyarsa. Allah ka yadda mu bi ka, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Farma sayyidina Rasulullah. Assalamu alaikum.